Na nufin biɗi iliminka ka bautata mahaliccinka, domin hakan ya halicce ka, ka daɗaɗa ma iyayenka, ka kyautata.
To mu tafi makaranta.
Ba za a je makaranta.
Kai, wai duk maganar da malam yake gaya mana akan mu koma makaranta, ba za ka koma ba?
Wallahi ba zan je ba, bayan malam din ya tsane ni.
Kamar ya tsane ka?
Komai zai ni yake nuna, duk abin da aka sai dinga nuna ni, ba za a je makarantar tasa ba.
Kan fa ka jefa kanka cikin halaka, ka gaya wa magada annabawa magana fa.
Ba wani nan, bayan malam din munafiki ne.
Na nufin biɗi iliminka ka bautata mahaliccinka, domin hakan ya halicce ka, ka daɗaɗa ma.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am. Wa yas'al ulama'a.
Kuma ya tambayi malamai.
Na'am. Wa yaqtadiya.
Ya koyi.
Bil mutabbi'ina.
Ga masu bin.
Bi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sunnar annabinmu, tsira da aminci su tabbata a gare shi.
Na'am. Allazina.
Su ne waɗannan.
Yadulluna.
Da suke nuni.
Ala da'atillahi.
A bisa biyayyar Ubangiji.
Wa yahzuruna.
Kuma suke gargaɗi.
Min ittiba'i shaytani.
Daga bin tafarkin shaiɗan.
Na'am, alhamdulillah.
To masha Allah, masha Allah. To shi dai wannan karatu haka yake. Alhamdulillah, kunna makaranta an gane.
Na'am, masha Allah.
To akwai tambaya?
Eh, akwai malam.
To.
Ta ya za mu san Allah bayan alhalin ba ma ganinsa?
Allahu akbar. Ai abin da ake nufi da sanin Allah ba irin sanin da ake yi wa ɗan adam na ni da kai ka ganni ba. Sanin Ubangiji shine ka san ilimin yadda zaka bauta masa. Ai duk jahili bai san Allah ba. Shi yasa ake sabo. Manzo tsira da aminci su tabbata a gare shi a cikin wani hadisi yake cewa da mutum 1000 jahilai waɗanda ba su san Allah ba su bauta mai, gwara mutum ɗaya wanda yake da ilimi ya bauta wa Ubangiji. Wai ina shi ɗayan ɗan uwan naku ne? Naga ku uku kuke abin nan, kuma ku kun ɗauna siya, shi yana ina?
Wallahi malam, lamarinsa sai addu'a. A can muka baro shi a dandali.
To dama ka san haka abin aiki, in kai kira wani ya karɓa, wani ya saki, Allah ya shirya.
Amin. Sannan malam, ƙari tambaya.
Allah ya shirya. Na'am.
Shin duk kusakuran da muka aikata a baya, shin wayya abin yake ne? Allah ya gafarta mana a tuban da muka yi, ko kuwa yaya abin yake? Shine muke so mu ji.
To Allahu akbar.
Na'am.
Eh, sai ka ƙara zakarar da ni aya yanzu da ita na gama gayawa, na gama biyawa.
Allahu akbar.
Eh, wato shi Ubangiji gafurin rahimu ne. Duk irin aikin da ka yi, in dai ka tuba kamar yadda kuka tuban nan kuka zo makaranta, to Allah ya yafe muku. Ya gafarta muka duk zunuban da kuka yi. Domin Allah da kansa yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asarar akwai hadisin da manzo Allah yake cewa ku bayi, da a ce fa ba kwa zunubi ku tuba, to da Allah ya shafe ku. Sai ya yo waɗanda za su dinga zunubi suna tuba. To don haka Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allah wasi'ul maghfira. Allah yana da yalwatacciyar gafara. Daga zarar ka tuba, Allah zai karɓa. Wannan abu da kuka yi a baya shine abin da ake cewa afallahu amma salafa. Duk abin da ka aikata a baya a rashin sani, kuskure, sai ka zo ka tuba ka sani, to Allah ya yafe ma. Allah ya albarka, Allah ya ji kan iyaye, kuma Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.